Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 49 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Umma na shigowa ɗakin ta ƙaraso kusa da gadon tana kallon Jidda ta ce, "Lafiya Jidda?" Jidda ta ɗago kanta da ƙyar hawaye na sauka idonta amma ta kasa cewa komai. Umma ta ce ciwon ciki ne, ta gyaɗa mata kai kawai. Umma ta kalla agogo da ke nuna ƙarfe 4 saura, fita ta yi daga ɗakin ta ɗau wayarta ta shiga kiran layin Ahmad. Har ya katse ba ɗauka ba, Umma ta tsaya tana ta tunanin yadda za ta yi kuma. Gashi ita ba ta driving a duhu. Har ta fara tunanin kiran direba ɗinta sai ga Ahmad ya kira. Ɗagawa ta ta ce, "Sorry na tashe ka Ahmad, kana gari ne?" Ahmad ya ce, "A'a, ban shigo ba, me ya faru Umma?" Umma ta ce, "Wallahi ciwon cikin Jidda ne ya tasar mata, ni kuma ba driving nake a duhu ba." Ya ce, "Subhanallah, bata taho da magungunanta ba ne?" Umma ta ce, "Ka siya mata wasu maganin ne?" Ya ce, "Eh, na siya mata a can gida. Amma Umma, kaftin na gari, ki kira shi sai ya taho ya kai ku asibiti." Umma ta sake kallon agogo sai kuma ta ce, "To shi kenan." Daga haka ta katse wayar. Lambar Aliyu ta nemo a contact ɗin sannan ta yi dialing. Abu Turab na kwance ya samu bacci kenan kiran Umma ya shigo wayarsa. Da yake baccin nasa bai wani nisa ba ya buɗe ido da ƙyar yana kallon wayar tasa. Miƙewa zaune ya jawo wayar da mamakin mai kiransa a lokacin. Lamba Umma ta gani a sikirin ya ɗaga ya kai kunne. Umma ta ce, "Sorry na tashe ku Aliyu, idan ba damuwa ka taho gida yanzu za ka kai mu asibiti." Ya ce, "Subhanallah, waye ba lafiya?" Umma ta ce, "Idan ba za ka zo idan ka zo sai ka gani." A hankali ya ce, "To." Daga haka ya katse wayarta. Miƙewa Abu Turab ya yi duk idanuwansa da suka masa nauyi don gaba ɗaya awarsa kenan da kwanciya idonsa biyu ya kasa bacci har sai kusan ƙarfe 3 da wani abu sannan ya samu sauƙi bacci ya ɗauke shi. Ɗaukar wayar sai ya fita daga ɗakin ya tafi ɓangaren sa ya buɗe ƙofar falon a hankali sannan ya ƙarasa bedroom ɗinsa, nan ma gaba ɗaya yana kula da ƙofar. Anisa na kwance ta yi ɗaiɗai saman gado tana baccinta. Ya ƙarasa gun kayansa ya ɗau kayan da zai ɗauka sannan ya nufi ƙofa zai fita kenan ya ji cikin muryar bacci ta ce, "Kaftin." Juyawa ya kalle ta, ta miƙe zaune ta ce, "Ina za ka wannan lokacin? Na ga ka ɗau kaya." Bai tanka mata ba ya fice daga ɗakin ta bi shi da kallo. Ya koma ɗakin da yake yana cikin shiryawa. Ta shigo ta kulle ƙofar. Bai ko kalle ta ba ya ci gaba da ta sa botirin rigar shi. Ta ƙaraso kusa da shi sai kuma ta durƙushe ƙasa ta haɗe hannuwanta cikin muryar tana rawa ta ce, "Kaftin, auren soyayya muka yi da kai ba auren ƙiyayya ba. Wannan ɗabi'un da ka tsiro ya sa min ciwon zuciya. Don Allah idan wani laifi ne maka ka yi haƙuri. Ka yafe min ba don halina ba." Sai kuma ta fashe da kuka. Ya girgiza kai ya ce, "Ni na ce ki min wani abu ne?" Cikin kuka ta ce, "Gashi nan kana share ni gaba ɗaya. Kusan kwana 8 kenan. Don Allah ba dan ni ba ka yi haƙuri, albarkacin irin son da nake maka ka yi haƙuri. Albarkacin irin son da nake maka." Shi dai bai ce mata komai ba tana shashsheka ta ce, "Idan ma aikin gidan ne da ba na yi, ka ga yanzu dai na fara yi, har girki ina yi yanzu. Insha Allah kuma zan ɗore da hakan. Ƙawaye kuma na daina bari su zo min gida daga yanzu. Ni dai don Allah ka daina share na ka, ina shiga damuwa sosai mijina." Ya ɗau makullin motarsa ya ce, "Zan je, Umma na kira na, zan kai su asibiti." Ta ce, "Waye babu lafiya?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba, sai na je." Ta ce, "To don Allah in sa hijabi mu tafi tare?" Ya kalle ta ya ce, "Ba buƙata." Ta maraice ta ce, "Me yasa kake yawan gwale ni a abubuwan da dama ne kaftin? Har yanzu fa babu wani abu a tsakanina da su, ba wani shakuwa. Don Allah ka ƙyale ni dinga shiga family ɗinka.
Kaga yanzu ai Umma za ta ji daɗi idan ta ga mun je tare. Ya ce bayan wanda kuke yi da anti, ina tunanin bayan alaƙar da kuke da anti. Ta ce ai anti daban kaftin, har yanzu fa ko gidan Umman ma ban sani ba. Don Allah kar ka ce min a'a kaftin, ka bari mu tafi tare. Ni fa ba kowa gare ni a garin nan ba sai ƙawaye, kai ma ka sani. Bata jira cewarsa ba ta miƙe ta fita ta koma ɓangaren sa ta ɗau hijabinta har ƙasa ta saka kan doguwar rigar baccin jikinta. Ta feshe jikinta da turare sannan ta fito. Daidai nan shi ma ya fito daga ɗakin da yake ya fara sauka downstairs yana riƙe da makullin motarsa ta bi bayan shi. Abu Turab bai ce mata komai ba ta buɗe ɗaya side ɗin motar ta shiga. Mai gadi da Abu Turab ya kwankwasa ma ƙofa ya fito da sauri ya buɗe musu gate. Mai gadi na tsaye a gefe har Abu Turab ya fitar da mota sannan ya kulle gate ɗin yana ɗaga masa hannu. Abu Turab ya jira har masu gadin layin suka buɗe gate ɗin layin sannan ya fita. Yana isa layin su Umma nan ma gate a kulle. Hakan ya sa ya ɗau wayarsa ya shiga kiran Umma. Umma na ɗaga ya ce Umma za ku iya fitowa, na ga ba buɗe gate na shigowa layin ba. Umma ta ce to bari mu fito. Daga haka ta katse wayar. Anisa ta kalle shi ta ce to ka yawan mana ƙila masu gadin za su fito sai kai musu bayani ko? Ya girgiza kai ya ce ba buƙata. Idan suna kan gate ɗin gidansu Umma wanda bayi da nisa daga street ɗin. Bayan 'yan mintuna aka buɗe gate ɗin gidan. Umma ce ta fara fitowa tana riƙe da hannun Jidda. Maimun na biye da su ya dinga kallon su kamar yadda Anisa ke takura idonta. Tana son ganin su waye suka fito. Buɗe motar yayi ya sauka ya kulle sannan ya ƙarasa ya shiga layin ta ƙaramin gate ɗin da ake da ke a buɗe. Umma ta saki Jidda da ta durƙusa kusa da wani fulawan wani gida za ta yi amai. Ya isa har inda suke tsaye ya ce me ya same ta Umma? Umma da ke kallon Jidda cike da tausayinta ajiyar zuciya ta ce wai ciwon ciki. Dukawa Abu Turab yana kallon ta shi ma cikin low voice ɗin shi ya ce sannu. Jidda dai bata ce mai komai ba. Da ƙyar dan ta kasa aman tun da Anisa ta lura kamar Jidda ce ba lafiya mood ɗinta ya canja gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ta fara da ta sanin fitowa da ta biyo shi. Ba don ba za ta samu abin hawa ba da kawai sauka za ta yi ta koma gida abinta. Maimun da ta ga Jidda ganin ba ta yi aman ba suka ci gaba da tafiya. Abu Turab na kallon Umma ya ce tun yaushe take ciwon cikin? Umma ta ce ban san sanda ya tasar mata ba. Maimun ce ta shigo ta tashe ni. Abu Turab bai kuma cewa komai ba har suka isa mota yana kallon Jidda ya buɗe backseat. Maimun ta shiga ciki tare da Jidda, Umma ma ta shiga bayan motar. Ya zaga ya shiga driver seat. Anisa ta yi ƙasa da kai ta ce ya mai jikin Umma? Umma ta ce alhamdulillah, mun taso ku ko? Ta ce a'a babu komai Umma. Allah da ya ba ta lafiya. Umma ta ce amin. Wani babban asibiti Abu Turab ya kai su bayan su Umma sun sauka motar. Anisa ta kalli Abu Turab murya can ƙasa ta ce amma dai likita na attending nasu, za mu juya ko kaftin? Ya kalle ta ya ce amma tun farko sai da na ce kar ki biyo ni ko? Ta wani haɗin rai ta ce me kake nufi? Asibitin za mu zauna har a sallame su kenan? Saboda Ramla ce ba ta da lafiya ko Aisha? Bai tanka mata bai buɗe motar ya sauka. Rai a ɓace ita ma ta buɗe motar ta sauka tana masa wani irin kallo. Kulle motar sai ya bi bayan su Umma. Admitting ɗin Jidda aka yi a asibitin saboda ƙarin ruwan da za a yi mata. Sosai take jin jiki, wai duka hakan ma tana da dauriya ba kaɗan ba. Umma na zaune bayan ta idar da sallar asuba a ward ɗin da aka kwantar da su, wayar ta ya fara ringing. Maimun ta miƙa mata wayar Umma daga ganin Ahmad ke kiranta. Bayan sun gaisa ya ce ya jikin nata Umma? Umma ta ce ta samu bacci yanzu. An sa mata ruwa. Ya ce to Allah ya sauwaƙe ya ba ta lafiya. Umma ta ce amin. Ahmad ya ce kaftin ya tafi ne? Umma ta kalla Abu Turab da ke zaune shi ma shigowarsa kenan daga masallaci ta ce a'a bai tafi ba. Ahmad ya ce okay, na kira bai ɗaga ba ne. Umma ta ce ko wayar na mota. Ahmad ya ce to shi kenan zan kira anjima, Allah ya kai mu. Umma ta ce. Tana katse wayar ta kalli Abu Turab ta ce Aliyu ku koma gida kawai tunda har ta samu bacci. Za ta ji sauƙi insha Allah.
Daga nan ku ajiye Maimun ma a gida. Abu Turab bai ce komai ba. Anisa da ke zaune kan plastic chair ta kalli Abu Turab ɗin da gefen ido. Ta ji abin da zai ce yana kallon Umma ya ce to shikenan, Allah ya ba ta lafiya. Umma ta ce amin. Allah ya maka albarka. Kallon Maimun da ta miƙe sannan ya nufi ƙofa. Anisa ta miƙe tana kallon Umma tana ƙirƙirar murmushi ta ce insha Allah zan da an jima Umma. Allah ya ba ta lafiya. Umma ta ce amin mun gode. Anisa Allah ya yi albarka ta ce amin. Ko kallon Jidda ba ta yi ba ta fice daga ward ɗin. Umma na kallon Maimun ta ce ki ɗauko mata wani hijabin maybe da wasu kayan sannan ki taho da brush ɗinta. Idan su Huraira sun gama breakfast sai ku kira direba ya taho da ku anjima. Ni ma ki ɗauko min wani hijabin kar ki manta. Maimun ta ce to sannan ta fita a ward ɗin. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna Abu Turab ya shiga ɗakinsa bayan ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Kwance ta da Anisa sannan tana bacci tun bayan da suka dawo wajen ƙarfe 6 na asuba. Ƙarasawa ya saman gadon ya kai hannu ya buga gefen gadon ta buɗe ido a hankali don tun buɗe ƙofar farko da ya ta farka. Ya ce yanzu babu wani abu da za ki girka a kai asibiti? Buɗe ido ta yi sosai tana kallon shi sai kuma ta miƙe zaune ta ci gaba da kallon shi ta ce abu kamar me fa kaftin? Ya ce breakfast. Buɗe ko baki ta yi sai kuma ta tafi hannu ta yi wani dariyar rainin hankali ta ce saboda Aisha ko Ramla ce kwance a gadon asibiti ba lafiya ko? Kafe ta yi da ido ta ja wani tsaki ta ce wallahi ka zo da wata bidi'a kaftin, kawai saboda ga ƙanwar uwata Safara'u kwance a gadon asibiti sai in tashi da sassafe in fara haɗa breakfast ko? To bari ka ji, wallahi ko Maimun ce ba ta da lafiya sai na ga dama zan yi girki a kai asibiti. Balle wata banza can mara asali gayyar. Dakatar da ita ya cikin tsawa ce ya isa Anisa, ba za ki ba, ba za ki ba shi kenan. Kar ki gaya min maganar banza. Anisa ta masa wani kallon banza daga sama har ƙasa. Ta sauka kan gadon ta shige banɗaki. Tana cewa ka zata tun farko da na san ita ce ba lafiya zan ma fara kasa bacci na in fita cikin dare ne. Juyawa ya fita daga ɗakin zuciyarsa na ta farfasa. Yana koma downstairs ya kira layin Maimun tana ɗauka ya ce an yi breakfast ne a can gidan? Maimun ta ce eh, direba muke jira yanzu ya kai mu asibitin. Ya ce ok ga nan zuwa. Daga haka ya katse wayar. Yana isa gidan Umma ya ɗau Maimun da Safiya suka wuce asibitin har sannan Jidda ba ta tashi ba. Umma na kallon Abu Turab ya ce ya kuka koma gida? Ya ce lafiya lau. Maimun na kallon Umma ta ce in haɗa miki shayin Umma? Umma ta ce a'a ai ba zan iya sha a nan ba tunda kun zo bari kawai in koma gida sai in da anjima idan na kintsa. Maimun ta mayar da kofin ta ce to shikenan. Umma ta miƙe Abu Turab ya kalle ta ya ce to bari in ajiye ki gidan Umma. Ta ce to na gode. Tare da Umma ta koma da Safiya da ta shirin Islamiyya. Abu Turab na kallon ta ya ce a Islamiyya za a ajiye ki? Ta ce eh. Sai da ya fara ajiye ta a Islamiyya sannan ya kai Umma gida. Bayan ta sauka daga motar ta saka masa albarka ta wuce ciki. Barin layin yayi yana hawa saman titi kiran Ahmad ya shigo wayarsa. Ɗauka ya ɗaga kai ya kai kunne. Ahmad ya ce, ka koma asibitin ne? Abu Turab ya ce a'a. Ahmad ya ce ok an jima zan shigo insha Allah. Ka tambayi Umma idan akwai abin da take buƙata sai ka yi masu tunda ka ga ba kowa. Abu Turab da ke sauraron sa ya taɓa baki ya ce Umma ta ce tana yawan ciwon ciki sannan kuma me yake kawo shi? Ahmad ya ce da ka shiga ka tambayi likitan da aka kai ta wajensa. Abu Turab ya ce kai na tambaya. Ahmad ya ce ok tunda ni ka tambaya bari mu baka amsa. Duk zaman ku tare da ita a gidanka ka taɓa ganin ta yi period? Abu Turab ya juyo ido ya ce period me haka? Dariya Ahmad ya ce al'ada. Shiru Abu Turab ya. Ahmad ya ce to ba ta al'ada. Da Umma da ta ga hakan sai ta kai ta asibiti aka ɗaura ta kan magunguna. Tun sannan kuma shine take ciwon mara.
Abu Turab ya ce to dole ne sai an yi? Abu Turab ya ce dole ne, wasu matan ba sa yi kuma suna haihuwa a haka. Akwai mata da yawa da za ka ga a shekara sau biyu suke al'ada kuma suna haihuwarsu lafiya lau, babu wani abin da ke damunsu. Abu Turab ya katse shi ya ce, abin da nake so na fuskanta kenan. So ake ta fara al'adan yasa aka kai ta asibiti ko me? Ahmad ya ce eh mana, ana son sanin ko nata normal ne ko kuma imbalance ne ya janyo hakan. Idan hormonal imbalance ne, kaga dole sai an ci gaba da yi mata magani har Allah ya sa ta fara ɗin. Sannan ciwon marar da take yi, ai jini ya kamata ta yi, ba ciwon mara mai tsanani haka ba. Abu Turab ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce Allah ya sauke. Ahmad ya ce amin. Abu Turab ya ce sai an jima. Daga haka ya katse wayar. Asibitin da ya sake komawa. Yana shiga ward ɗin, Maimun da ta ɗaga kai ta kalle shi da mamaki, a ranta kuwa cewa ta yi me kuma ya dawo da wannan mutumin nan? Tunda Jidda da ke zaune saman gadon ward ɗin hannunta riƙe da kofin shayi ta da ido da shi, ta sunkuyar da kanta ta ƙi ɗagowa. Maimun ta miƙe tana kallonsa ta ce ga kujera. Ya ce na ce miki zan zauna? Ta girgiza kai ta koma ta zauna. A ranta ta ce oho dai. Ya kalle ta ya ce ke me ya hana ki zuwa islamiyyar? Ta zaro ido ta ce to ai yaya saboda zan tsaya da Jidda a asibiti ne. Umma za ta koma gida. Kaga babu kowa a nan ɗin. Ya ɗan kalli Jidda da ta ƙi ɗago kanta ya ce ta ce miki bata ji sauƙi ba ne? Maimun ta kalli Jidda ta washe baki ta ce wai kin ji sauƙi Jiddo? Ko kallonta Jidda bata yi ba, shi dai kallonta kawai yake. Miƙa Maimun kofin shayin ta yi, Maimun ta ce har yanzu kina jin aman? Jidda ta girgiza mata kai kawai. Maimun ta ce amma ya ishe ki? Jidda ta gyaɗa mata kai, Maimun ta amsa. Abu Turab ya ce mayar mata ta shanye. Maimun ta ɗan kalle shi ta ce cika mata kofin fa ne. Dakatar da ita ya ce na ce ki mayar mata. Miƙa ma Jidda ta yi, Jidda ta ce ni amai nake ji. Ya ce eh amsa, idan kin shanye sai ki aman. Karɓar shayin ta yi a hankali a hannun Maimun. Ya ciro ATM card ɗinsa a wallet ɗinsa ya miƙa Maimun ya ce ki ciro min kuɗi. Ta kalle shi da sauri ta ce a ina yaya? Ya ce ai babu banki a kusa. Ya ce ko ma ina za ki ki je ki ciro, ba ruwana. Nan da nan mood ɗinta ya canja, ta amshi ATM card ɗin ta miƙe ta ce nawa zan ciro? Ya ce 30. Ƙofa ta nufa tana cika tana batsewa, ya bi ta da kallo har ta buɗe ƙofar, sai kuma ta juyo ganin kallonta yake ta saita fuskar ta ta ce pin ɗin fa? Ya ce ki kira Ramla ki tambaye ta. Ficewa ta yi daga ward ɗin ta kulle ƙofar. Ya kalli Jidda ganin ta ajiye kofin saman gado ta haɗe kai da gwiwa. Ƙarasawa ya ɗauke kofin shayin ya ajiye a tebul yana kallon ta. Ta ɗago ta rufe idonta ya ce har yanzu kina jin ciwo? Da ƙyar kamar za ta yi kuka ta ce yanzu ya fara. Kafin ya ce komai ta fara ƙoƙarin sauka daga saman gadon, ya bi ta da ido har ta shiga banɗaki. Yana ta tsaye har ta fito daga banɗakin amma ta ƙi ƙarasowa cikin ward ɗin. Bayan 'yan sakanni ya ce an kawo miki wani kayan ne? Kasa kallonsa ta yi kuma ta ƙi cewa komai. Ya ce magana nake miki. Ba ta ɗago kanta ba ta ce ai ban sani ba. Ya nufi jakar da Maimun ta kawo ɗazu ya buɗe. Hijab ya gani da doguwar riga sai underwears da sabulu da sponge. Satar kallonsa kawai Jidda take, ya ɗau sabulu da sponge ɗin ya nufe ta ya miƙa mata, amsa ta yi ta juya ta koma banɗakin. Ya ƙarasa saman gadon ya cire bedsheet ɗin ya bar shi saman gadon sannan ya fita ward ɗin. Nurses da ke reception ya samu bayan sun gaisa da wata ya ce, "Please ki tura cleaner ward ɗin farko. Ya kamata a canja bedsheet ɗin." Ta ce shi kenan. Ya juya ya fita zuwa wani babban kanti da ke cikin asibitin. Babu abin da ba a siyarwa. Yana kallon matar da ke ciki ya ce, "Kuna sai da pad ne?" Matar ta ce eh. Guda uku ya siya ya ba ta kuɗin sannan ya juya ya koma cikin asibitin. Cleaner ɗin ya tarar a ciki tana canja zanin gado. Bayan ta gama ta fita da nada.
Ya zauna kan kujera. Bayan kusan minti 15 Jidda ta fito daga banɗakin. Pad ɗin da ya ajiye saman tebul ya nuna mata, ta dinga kallon leda, sai kuma ta ƙarasa ta buɗe tana kallon abin ciki. Ba ta yarda ta kalli inda yake ba, ta tafi gun jakar kayanta ta ɗau pad tana ɓaɓɓoyewa, shi dai kallon ta kawai yake. Ta miƙe ta ɗau pad ɗin ta koma banɗaki. Bayan ta fito ta ɗau wani hijab ɗin ta sa, gaba ɗaya ta kasa kallon shi don wani kunyar sa ta ji take yi. Yana kallon ta ya ce, "Kina jin ciwo cikin yanzu?" Ta girgiza masa kai ba tare da ta kalle shi ba. Bai kuma ce mata komai bai fito wayarsa yana dannawa. Ta gaji da tsayuwarta sannan ta koma kan gado ta kwanta ta lumshe ido. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 10 Maimun ta shigo ɗin, fuskar nan ta babu annuri, ta miƙa masa kuɗin da ATM card ɗinsa, ya ce, "A ina kika samu?" Ta ce, "Ni ma ban san wajen ba." Ta nufi Jidda ta ce, "Har kin yi wanka?" Ganin bacci take Maimun ta zauna kawai. Maimun ta ce, "La canza zanin gadon aka yi." Abu Turab dai bai ko kalle ta ba. Hannu ta kai kan ledan pad ɗin da ke ajiye ta ce, "Me wannan kuma?" Zaro ido ta yi kanin pad har uku, ta saci kallon Abu Turab sai kuma ta mayar ta ajiye sannan ta zauna kan kujera. Miƙewa Abu Turab ya nufi ƙofa ya fita. Yana fita Maimun ta shiga ta da Jidda a hankali. Jidda na buɗe ido ta ce, "Wa kawo pad, Jidda? Kuma wa ya kawo?" Jidda ta bi ɗakin da kallo, ganin Aliyu baya nan ta miƙe zaune. Maimun da ke ta kallonta ta zaro ido ta ce, "Ko dai period kika fara?" A hankali Jidda ta gyaɗa mata kai. Maimun ta ƙara zaro ido ta ce, "Kar da yaya Aliyu gani yayi ya je siyo miki pad ɗin. Gashi na ga an canja bedsheet." Jidda ta ɗan turo baki, Maimun ta ƙyalƙyale da wani dariya ta ce, "Ato wallahi shi ya ga duhu, amma ke garin ya kika bari ya gani?" Tab Jidda ta marairaice ta ce, "Na tashi na shiga banɗaki ban san ma na yi stain ba, kuma bedsheet ɗin ma yayi yayi." Maimun sai zara ido take, sai kuma ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "To sai ya ce miki me ya gani?" Jidda ta ce, "Ni bai ce min komai ba, kawai zuwa ya je ya siyo." Maimun ta taɓa baki ta ce, "Ai ko shi ya ga duhu. Yanzu dai wannan pad ɗin sai ki wata 5 ma kina amfani da kayanki bai ƙare ba, har mu mun samu. Kin san fa shi ya Aliyu bai iya siyayya hankali ba, don ma ba pack ɗin gaba ɗaya ya siyo miki ba. Amma don Allah da wani ido kika kalle shi bayan ya ga period ɗinki?" Jidda ta ji kamar ta fashe da kuka. Maimun ta ce, "Idan ni ce ke wallahi ko a gyale na faskewa zan yi, ai ba ni na ce ya gani ba." Jidda dai bata kuma cewa komai ba, amma ita kanta ta san ta ji kunya sosai ba kaɗan ba. Fata take da ma hakan bai faru ba. Har yamma da aka sallami Jidda, Abu Turab bai koma asibitin ba. Ahmad ne direbin ɗinsu ya maida su gida. Umma lokacin bata san Jidda ta fara period ba, balle Ahmad. Suna komawa gida Jidda ta wuce ɗaki ta kwanta sai bacci. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.